Ƙungiyar AES ta buƙaci Bankin Tattalin Arzikin Afirka wato UEMOA da su tattara kuɗin Nijar da gaggawa su maida ma Nijar kuɗinta ba tare da ɗaukan dogon lokaci ba. To ‘yan uwa ‘yan Nijar, ku yi fartajen wannan bidiyon saboda labari ne da ɗumi-ɗumin shi, abu ne mai mahimmanci. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, fatan alkhairi daga nan har inda kuke. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, ‘yan gwagwarmaya, fatan alkhairi daga nan har inda kuke. Kamar da yadda kuka ji, ƙungiyar nan ta AES, ƙungiya mai albarka wadda ta haɗa ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. Sun yi babban reunion kinsu, sun yi babban taron su wanda suka buƙaci da bankin tattalin arzikin Afirka na masu aiki da kuɗin sefa sun buƙaci da cewa, wato UEMOA kenan, sun buƙaci da cewa da maza maza da maza maza a tattara ma Nijar kuɗinta da aka riƙe. A tattara ma Nijar kuɗinta da aka riƙe gabaki ɗaya kuma ba tare da sandele. In aka ce sandele, kamar lokaci ne takamamme wanda ake so, ɗan takadiri wanda ake so su maida ma Nijar kuɗinta da gaugawa ba tare da ɓata lokaci ba. Kenan dan haka muna kira a gare ku 'yan uwa 'yan Nijar. Kun ga ƙungiyar AES tana taka rolikinta yadda ya kamata. Baya da haka, ai kun ji Bank Mondial ita ta hudda ma Nijar takunkumin da ta sa mata da ta kakaba mata na ɓangaren kuɗaɗe. To kenan yau ya mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar game da yadda mutane suke gani kamar ƙungiyoyinmu da gwamnatinmu suna busu hutawa su yi bayani, aiki suke ƙasa-ƙasa, aiki suke ƙasa-ƙasa, kuma dole ne saboda ƙasan nan tamu da ƙasashen nan na Afirka na Mali da Niger da Burkina suna da ƙarhin da suka huce misali, sun huce yadda muke tsammanin su. Kenan Allah Ubangiji mun gode ma da ka kama wannan lokaci na gwagwarmaya wanda muka ga yau ƙasashenmu sun samu 'yancin kansu, wanda su za su ce a yi abu kuma a yi shi a lokacin da ake buƙata. To Allah mun gode ma wannan, da ƙarhin Allah ne da ni'imar Allah ne. Mu ƙara gode ma Allah 'yan uwa 'yan Nijar, saboda abubuwan da suke tahiya yau, insha Allahu wannan yanki na Sahel, insha Allahu nan da kaɗan wallahi sai ya zama gagara gasa a cikin haɗin duniya. Sai mun zama madubi abin dubawa na duniya. Kamar yadda kuke gani a yau, shugabannin AES a Afirka da duniya gabaki ɗaya kwatamtansu ake. Kenan don haka muna kira 'yan uwa 'yan gwagwarmaya a ƙara ba da goyon baya, a ci gaba da addu'o'in da aka saba, a ci gaba da addu'o'in da aka saba. Insha Allahu duk wannan matsalolin da ake ciki za su zama tamkar labari, saboda daman ba za ka taɓa samun 'yanci ba ka cika ƙoshi ka kwanta a gadonka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gode ma Allah, Allah muna cikin gode ma Allah. Ubangiji ka ƙara mana ni'imarka, Allah Ubangiji kuma ka ɗaukaka waɗannan shugabannin namu, ka ba su izinin da za su yi aiki da gaskiya, su ga gaskiya su yi aiki.
A jamhuriyar Nijar, kamfanin haƙo ma'adinai na Orano mallakin Faransa sannan a hankali ya dawo aikinsa, ci gaba da ayyukansa a jamhuriyar Nijar a wannan Juma'a dai. Ta bakin masu magana da yawun wannan kamfani, Faransa wacce ta kware a fannin makamashin nukiliya da aka san da uranium ta nuna cewa ta yi nasara wajen dawo da wasu ma'aikata a ɓangaren Somayar. Nicolas Mayes, babban manajan kamfanin na Orano, ya jaddada cewa sannan a hankali sun dawo aiki. Nicolas Mais ya bayyana cewa ƙasar ta Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe da ke arzikin ma'adinan uranium a duniya, kuma ta share tsawon shekaru kamfanonin ƙasashen waje na gudanar da ayyukansu a wannan fanni. Sai dai juyin mulkin sojoji a shekarar da ta gabata ya kawo ƙarshen wasu daga cikin yarjejeniyoyi da aka cimma a wannan ƙasa.
Oui, ƙirƙiro kuɗi waɗannan cikin wannan ƙungiya wadda aka ce ma Alliance États du Sahel ya zama dole ne. Ya zama in dai ana son ƙasashenmu su ci gaba, dole sai an ƙirƙiro waɗannan kuɗin. Tun da kaga yanzu mu da horon shi ba a shiri, ƙasashen guda uku sun raba tahiyar su da horon shi, kuma horon shi tana nan tana hasashe ya za ta yi ta kawo musu matsala cikin tahiyar arzikin ƙasarsu. Kuma yanzu in ka diba shi firan wanga sefa da aka faɗi kuɗin horon shi, ita ce jagorar shi, ita ƙirƙiro abinta tun lokacin 1945, lokacin tana son shiga ƙungiyar nan wadda aka ce ma asusun ƙasa da banka wanga ta duniya. Don tana so ta shiga ciki sai ta ƙirƙiro wannan. Da ta ƙirƙiro kuɗin, ita ka buga su, in ta buga su sai ta watso muna. To yanzu kuma mu kamar mu 'yan ƙasashen wanga na ƙasashen ga guda uku, in mun sai da kayan mu ƙasashen waje, in kuɗin za su zuwa kamar yanzu uranium ko wata zinariya ko wani dai petrol ɗin mu mun ka sai da mu ƙasashen waje, kuɗin in za su shigowa ba su shigo muna Directement cikin asusun ƙasa na Niger, a'a, sai an biya asusun ƙasa Horanshi. Haka nan na sun ka tsara abun. In an ka je asusun ƙasa Horanshi, sai sun hidda cikin kashi 100 65 su riƙe, 50 kin sai su ce garantie ne, wai saboda an samu matsala wurin canji za su zo su yi muna garantie. Shi waɗancan 15 ɗin cikin kashi 100 wasu tax ne, wasu alawa alawa ne sun ƙirƙiro dai na minahici sun don zai su riƙe kuɗin mu. To cikin kashi 100 abin da ke shiga cikin asusun ƙasashen gana mu 35 ne. Kuma 35 ga wani bidan minahici, kamar yanzu in ƙasar Amurka ta sayi uranium kinmu da dolar, ka san dolar shine yanzu kamar abin ga kuɗi ne masu ƙarfi. In kana son sayayya ƙasashen waje dole sai ka biɗo dolar. To in wannan dolar ya shigo asusun ƙasar Horanshi sai ta riƙe, sai ta tai akwai wani ɗan ƙauye na wanda aka ce masa Shamayar, can na aka bugo wannan sefa ɗin. Shi ho sefa kin in an ka bugo ko Horanshi ba aiki da shi, ba ƙasar da aka aiki da shi sai dai nan ƙasashen na namu. Ƙasashe ina jin 14 ne, kuma ƙasashen ga 14 sai ta raba su kashi uku. Akwai waɗanga wanda aka ce ma Afrique de l'Ouest, kamar su Niger, su Mali, munan namu kuɗi daban suke. Ba ka iya ɗauka kuɗin mu ka tahi Afirka wagga Central, ka tahi Chad ko ka tahi Congo ko Gabon, ka ce ga ka da kuɗi sefa, tun da su ma sefa gare su, kana so ka yi sayayya, ba a. Dole sai ka tahi banki ka canza, an baka euro ka tahi ka yi canji da su. Kaga minahici kenan. Komor su ma suna da sefa, raba shi ta yi kashi uku, amma duka waɗannan ƙasashen jiha uku da ta kare na zone ɗin sefa ba su iya kasuwanci tsakaninsu da kuɗin. Dan dai minahici ta hana wato su gamu su cuɗayi juna a yi kasuwanci, babu. Ita ta annan tana cin karanta aka ce ba babbaka, tana abin da ta ga dama da kuɗinmu. To yanzu lokaci ya canza, abin da ka san yanzu na'ura wannan ta yi, kuma yara masu ilimi sun taso, an yi nazari an ga dai wannan abun ba mahita ba ce. Yanzu mahita mu ƙirƙira kuɗinmu. Ni ga gani na dole ne, ya cancanta ne in dai muna son mahita ƙasashenmu su ci gaba, dole wannan kuɗin sai an ƙirƙiro su. Tunda ba ka iya zama tare da wanda ba ku shiri kuma shi na ka tahiya da kuɗinka, ba ta yiwa. Tunda in an bar horon shi ita ta yanzu an nan ka tahiya da harkar sefa. To tana taya da harkar sefa kuma ba ta shiri da ƙasashen guda uku. Kaka za a yi a zamana tare? Ba a iya zama. In mutum ya ce bai son ka, yana neman yanda zai yi shi gama da kai, dole ka ɗauki mataki ka kare kanka. To kariya ko dole wannan kuɗin ita su ne kariyar mu. Kuɗi wanga ya ƙirƙiro su, su zai zama kariya ga waɗannan ƙasashe guda uku. In ba haka ba za a samu matsala gaba. Kuma ni ga ganawa gani a yi maza a ɗauki matantaki ne. To ka san shi harkar kuɗi ba ɗaya ba ne da hitowa daga ƙungiya wagga ta ECOWAS, ba ɗaya ba ne. Tunda harkar kuɗi abu ne mai wuyar sha'ani. Tunda ka san kuɗin muna da miliyarori da yawa wanda a cikin Banque Centrale wagga ta BCEAO, Mali na da, Burkina na da. Kuma akwai zinariyan mu da yawa da a can bank asusun ƙasar Faransa. Puisque da za a ƙirƙira sefa ɗin an amshi zinariya da yawa, ton ton ne da yawa na zinariya a can aje. Kuma akwai wannan kuɗin da suka ca na garantie wanda suka ɗebiya. Cikin kashi 100 a ce a hidda 50, har sun ka kai 65, daga 50 sun ka kai 65.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu daga warhaka daga naku ne da kullum Peace Ambassador, wato ambassadeur de paix kenan, dan uwanku mai son zama lahiya kullum, mai son haɗa kan al'umma. Uwa, yau zan saki wata bidiyo ko zan yi wata bidiyo bisa ga wani audio da ke yawo da wani hoto, inda cikin audiyon da hoton za ku ga akwai gwamnan jihar Kano da mai girma mai daraja Maryam Abacha da kuma president mai wannan university Maryam Abacha da kuma matar shugaban ƙasar Najeriya da cewa Sanata Oluremi Tinubu kenan. Sai aka samu wani audio da ke yawo na nuna cewa ai gwamnan jihar Kano ne ya ba da wannan award, ƙarya ne. Da cewa gwamnan jihar Kano ya ɗauki award ya ba da, ƙarya ne. Mutane su daina ƙarya, su bar abin da zai zo ya haɗa kan al'ummomi. Mutane ina kira su gane ke cewa akwai bambanci tsakanin matsalan mu da ECOWAS da kuma alaƙan mu da mutanen Najeriya. Mutane su bar shiga abin da ba su gane ba. Da mu da al'ummar Najeriya ba mu da case ko guda, ba mu da. Niger matsalar ta Ko ko in ce abin da ke zuwa ya dawo tsakaninta da ECOWAS ne, ba tsakaninta da Najeriya ba ne ba. Taro aka yi ran lundi, wato Monday kenan, inda aka gayyace na zo na ɗauki award a matsayin shugaban zaman lahiya, ambassador na zaman lahiya na Afirka ta Yamma. Na zo na karrama mamanmu, kakanmu da cewa to Maryam Abacha, matar tsohon shugaban ƙasa wanda ya rasu, Allah ka mashi rahama, da cewa Marigayi Sani Abacha. Muka karrama ta, muka maida ta ita ce sarauniyar zaman lahiya ta Afirka gaba ɗaya. Dalilin cewa shine aiki na, duk wanda ya sani ya san cewa ƙoƙari nake in haɗa kan al'umman Nijar da Najeriya. Amma da yake akwai gurɓatattu wanda su abin da suke so shine kullum su ga mutanen Nijar da Najeriya sun ɓata tsakaninsu. To insha Allah, Allah ba zai ba su nasara ba. A tsaye muke dare da rana, muna addu'o'i, muna wayar ma al'umma kai. Sai suka zo hoton da suka hauda sai suka yanke ni. Idan kuka duba a hoton, wanga rawanin za ku gani. Sa'annan zan hau da yanzu cikin bidiyon, zan hau da hotunan gaba ɗaya complete ɗinsu. Zan hau da complete hoto abin, ga hotunan za ku gansu. Wannan award ni na ba da shi. Ni naɗa wato Maryam Abacha a matsayin sarauniyar zaman lafiya ta Afirka. Sa'annan sai ta gayyaci matar shugaban ƙasa. Ta zo a wurin. Dalilin ganin cewa ga abin da ke faruwa tsakanin al'ummominmu, na ga cewa ya kamata in zuba ruwan sanyi cikin wuta. Wannan shine aiki na, haɗa kan al'umma. Na ɗauki award gift na ba matar shugaban ƙasar Najeriya, cewa Tinubu. Na ba ta shi saboda mi? Zuba ruwan sanyi ne cikin wuta. Amma mutane suka tashi suka yi wani audio suka haɗa da hoton. Dan kan ma a gane ni ne, sai suka yanke hoto suka baro rabina. Amma zan hau da hotunan complete ɗinsu. Wannan award ni ba mata Tinubu shi, ba gwamnan jihar Kano ba ne ya ba ta shi, ko ko wani can, ni ni ba ta shi. Kuma an yi hakan a wurin bikin da aka yi na naɗa sarauniyar Afirka ta zama lahiya, wato da cewa Maryam Abacha. Kenan mutane su daina haɗa abin da bai haɗuwa, mutane su daina ƙaryayyaki. Wannan award ni ba da shi, kuma ni ba matar Tinubu shi, kuma na ba da shi akan mi? Saboda alaƙar mu ta gyaru, saboda mu gane ke cewa babu abin da tashin hankali zai amfana, babu. Zaman lahiya ya hi komi. Na yi shi saboda ƙarfafa alaƙar mu. Amma wani can ya je ya yi wani audio shi WhatsApp na cewa a Abba Kabir Yusuf ya ɗauki award ya bata ta je ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, duk ba shi ba ne. Wannan audio ƙarya ne. Wanda ya yi shin kuma ni ina tabbatar muku cewa ƙarya yake. Ni ni ba da award, kuma na ba da shi ne a wurin naɗin sarautar Maryam da muka yi Abacha a matsayinta na sarauniyar zaman lahiya ta ƙungiyar mu kenan. Kenan mutane su daina yaɗe-yaɗe, su daina juya wannan audio iya yawo, ƙaryar banza ce ake. Wannan award mun bata shi ne saboda mi? Haɗa kan al'ummar mu. Al'ummar Nijar da Najeriya abu guda ne. Abin da ke faruwa tsakanin Nijar ne da ƙungiyar ECOWAS, ba tsakanin al'ummar Nijar ba ne ba da al'ummar Najeriya. Da mu da 'yan Najeriya uwanmu guda, ubanmu guda. Don haka ba wanda zai zo ya karanta mana wani shirme na cewa an ba da award saboda kaza, an ba da award a dan ta nuna mijinta cewa gashi kaza kaza, duk ba shi ba ne ba. Ni na ba da award, kuma na ba da shi ne saboda haɗin kanmu. Ni na ba da shi, ba wanda ya ba da award, ba gwamnan Kano ya ba da shi ba koko wani, ni na ba da award ɗin. Kuma na ba da award ɗin wurin da aka naɗa sarauniyar zaman lahiya ta Afirka gaba ɗaya. Duk wanda saman ga bidiyon ya tura ta, yaɗa ta ko'ina a wayar da ma mutane kai. Zan hau da hotunan gaba ɗaya saman wannan bidiyon. Ku tabbatar ku gane abun wanda yake. Mutane su daina yaɗa sharri, su daina yaɗa ƙarya, su daina yaɗa abin da zai je ya dawo. Da mu da Najeriya uwanmu guda, ubanmu guda. Insha Allah ta'ala babu wanda zai raba mu. Na gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga naku ne kullum dan uwanku mai son zama lafiya, Peace Ambassador.